Assalamu alaikum. To kamar yadda kuke gani, wannan shine cumin seeds. Kun gan shi? Wannan shine cumin seeds. ‘Yan ƙanana ne, ƙanana ƙanana cumin seeds. Idan kina fama da matsalar sanyi, infection, kina fama da matsalar infection, so wannan cumin seed ɗin is for you. Waɗanda suke fama da matsalar sanyi, infection, wannan cumin seeds ɗin. ‘Yan mutsi-mutsi ne, kun gane? Ƙanana ne, ba su fi rabin alkama ba. To don kyamara ne shine za ku gan su haka. Kun gan su? Ba su fi rabin alkama ba. Don kyamara ne shine za ku gan su haka. Cumin seeds ba? Waɗannan su ne cumin seeds. Yawwa, to wannan shine cumin seeds. Kin gan shi a zooming? Cumin seeds. Wannan shine cumin seeds. Masu fama da matsalar infection, fitar farin ruwa, za su yi amfani da wannan cumin seeds ɗin. If you are suffering from vaginal discharge, discharge that is abnormal, discharge that is abnormal, there is normal discharge which is healthy for every woman, and there is abnormal discharge that is that discharge that smell fishy or something bad, is bad discharge. But normal discharge, it doesn't have a smell. If it comes with smell, the smell will be good. The smell will not be bad. So this cumin seed is for those who are suffering from vaginal discharge infection, that is gonorrhea ba. If you are suffering from gonorrhea, vaginal discharge, you can use this cumin seed. This cumin seed is for you. So you can use this cumin seed to treat that vaginal discharge or infection or gonorrhea. Kamar yadda muke magana, wannan shine 'ya'yan kamun, ana amfani da shi wajen magance fitar farin ruwa, matsalan bushewan gaba, matsalan sanyi. To mace za ta nemi wannan cumin seed ɗin. Idan kika samu wannan cumin seed ɗin, za ki tafasa shi. Idan kika tafasa cumin seed, kika tafasa shi, idan kika, kamun ake ce mar, idan kika tafasa shi, sai ki da ɗumin shi, sai ki samu lemon tsami, sai ki matsa a ciki, za ki iya zuba zuma. Ki tafasa shi, ki kamar shayin shi, sai ki ɗan samu lemon tsami, sai ki ɗan matsa a kai, sai kina sha. In Allah ya so ya yarda, in dai kina shan shayin wannan cumin seeds ɗin, in dai kina shan shayin shi, to in Allah ya yarda za ki sha ko da sau ɗaya ne, amma ki ɗan sha da ɗan ɗumi. To in Allah ya yarda duk wannan dattin maran, fitar farin ruwa duka zai fita a jikinki cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Kin gan shi nan, cumin seed, 'ya'yan kamun. What I'm saying is that if you are having a vaginal abnormal discharge, vaginal discharge, vaginal dryness, low libido, you can use this cumin seed. What you do is boil this cumin seed, make tea with this, make cumin seed tea. If you make cumin seed tea, you can add lime juice to it and drink. You add lime juice to it and drink. Add lime juice to it and drink. If you drink, you can drink once daily. You can drink once daily for a period of 2 weeks. If you drink it for a period of 2 weeks, by grace of God, you will be free from that infection. But make sure you follow preventive measures, guidelines that will help you gain your total health. Thank you. Yawwa, wannan shine irin garin da nake gaya miki za mu haɗa miki, wanda yake ƙara ni'ima ɗin da sha'awa. Shine gashi nan, yana da ɗan wahala haɗawa ne, amma kuma yana da ƙarfi. Gashi nan an haɗa miki shi da yawa wanda za ku jima kuna amfani da shi. Wannan za ki iya sa wa mutum biyar ma su yi amfani da shi, tunda cokali ɗaya ake shan shi da madara ko nono shine. To yanzu ga wannan garin, sai wani kuma daga ciki.